Je Nijar, inda majalisar sojan ƙasar ta CNSP ta yanke ƙawancen soji da ke tsakaninta da ƙasar Benin bayan ta zargi ƙasashen kudancin ƙasar da haɗa baki da Faransa da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS domin afkawa ƙasar da zimmar dawo da hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Daga Yamai ga rahoton Cima'ila Isufu.
Kakakin majalisar CNSP Kanal Abdurrahman Ahmadu ne ya bayyana matakin na soke yarjejeniyar sojan da ke tsakanin ƙasar ta Benin da jamhuriyar Nijar a cikin wata gajeriyar sanarwar da ya karanto a kafar gwamnati ta RTN cikin daren jiya, yana cewa:
La République du Bénin a autorisé le stationnement de militaires mercenaires.
Ya ce jamhuriyar Benin ta ba da izinin jirge dakarun sa kai da kuma kayan yaƙi a shirye-shiryen farmakin da Faransa da kuma wasu ƙasashen ƙungiyar yammacin Afirka ta ECOWAS ko CEDEAO ke da niyyar kaiwa. Duka da yarjejeniyar soja ta ranar 11 ga watan Yuli ta 2022 da ke tsakanin ƙasashen biyu. Ya ce majalisar CNSP da gwamnatin riƙon ƙwarya sun nemi kaucewa duk wata baraka bayan sun sha nana ta kira na ganin a mutunta ita wannan yarjejeniya. Ya ce sun soke yarjejeniyar ta soja ta ranar 11 ga watan Yuli da ke tsakanin ƙasashen biyu.
Conformément à son article 23 et au préavis de 6 mois.
Sai dai Mustapha Abdullahi, wani masani kan harkokin tsaro da diflomasiyya, na ganin har yanzu fa bata ɓace ba. Ana iya tattaunawa saboda yaƙin ba mafita ba ce.
Shawara dai a tattauna dai ko yanzu din ma da Faransa ko da wata ƙasa dai wadda take da alamun ta kawo ma Nijar hari da ake tsammani. Abin ba shi ba ne a dora ɗauka kawa duk magana da ake kawo an ɗauke ta kawo da harkar yaƙi, a ba ta ɓace ba. Gwamnatin nan na Nijar ɗin har yau da na Faransa ɗin da duka ECOWAS ɗin a sake tattaunawa. Dan wajen sati 7 ƙasar Nijar fa a tsabbace take da duka ƙasashe.
Masanin ya kuma ci gaba yana cewa akwai ayyuka da dama da ke tsakanin ƙasashen biyu ko baya ga al'ummominsu da suka haɗu nan da can cikin ƙasashen. Don haka ya zama wajibi a zamna a yi shawara.
Abin da yasa nake so a tattauna musamman tare da ƙasar Nijar, ta wannan pipeline na Nijar yana bi ta wajen Benin. Gaskiya ya kamata mu samu dattaku. Ko yanzu kowa ya ji wannan zama ɗin na doya da manja tsakaninmu da su ba alheri ba ne. Kuma cikin Nijar akwai 'yan ƙasar Benin da yawa, a can Benin ɗin kuma akwai 'yan ƙasar Nijar da yawa. To gare mu bata kamata ba a ce haka tana faruwa da makwabta.
Sai dai a cewar Dambaji Son Allah, shugaban ƙungiyar Ruwad, Benin ta fara da haka matakin na CNSP ya yi daidai.
Kakin ma a jaye wannan abin, ai Benin ita ta jaye abin babu ta shawara babu komi. Tunda ba ta yiwuwa kai yarjejeniya da mutum na harkar tsaro da ba da bayani kuma shi samu labari kuma shi bincika shi tabbata kuma haka nan na za ka ba da dama a zo a kama shi farmaki kuma shi tsaya bisa wannan kudurin da kun ka zana. Tunda in ka yi shi baka kwatanta mai ba, tunda su sun yi, su sun riga, su sun ka riga kaci abin, tunda su sun ka fatattake wannan abin, tunda su sun ka ɗauki mataki a minahice suna son su ci zarafin Nijar. Kenan wannan abin daidai ne.
Ƙasashen Benin da jamhuriyar Nijar na ba da gudunmuwa ga rundunar haɗin gwiwa ta Task Force da ke tallafawa ayyukan yaƙi da ta'addanci a yankin tafkin Chadi. Jama'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
Wata tawagar Majalisar Dokokin Ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO ta isa a ƙasar Jamhuriyar Benin domin gudanar da bincike da yin nazari kan inganta wutar lantarki a ƙasashen ƙungiyar su 15. A yanzu dai majalisar ta ECOWAS ta kasance mai ƙarfin faɗa a ji. Honorable Dr. Abdullahi Balarabe Salami ɗan majalisar ECOWAS ne daga Najeriya kuma yana ɗaya daga cikin mambobin tawagar, ya yi wa Abdu Halilu ƙarin bayani game da abin da suka gani.
Na farko dai su ma kansu dai akwai ci gaba sosai sosai, don duk da hedikwata su dai an gina musu hedikwata. Sannan ana ƙoƙari samar da wutar lantarki. Dama dai akwai wasu ƙasashe da suke ba wasu ƙasashe wutar lantarki, kuma akwai ƙasashen da ke bisa shiri na ƙara bunƙasa samun da wutar lantarki, wadda kowace ƙasa ana ƙoƙarin da ta samu wutar lantarki da za ta ishe ta, in zai yi ma har ta ba maƙota. Kamar da ƙasar Najeriya tana da wutar lantarki da tana ba maƙota, haka Ghana na ba wasu ƙasashe.
An san da wuya a ce a rasa nono a riga, kamar zuwa yanzu wane 'yan matsaloli kuka tarar a wurin?
Matsaloli dai bai yi irin na harkar siyasa ba. Ka san akwai wasu ƙasashe wanda suna da matsalolin siyasa wanda kamata a ce kuma an raba tsakanin siyasa da abin da ya shahi abin da ɗan adam ka buƙata na buƙatar sa. Kamar wuta na cikin bukatun ɗan adam, to bai kamata duk matsalar siyasa ta shahe ta ba. Kamata ya ce wuta ana bashe ta.
Da ƙasar da ta sami ta da ƙasar da za a ba, ya zama ana ba su a kawai. Matsala shine a ba ku ku biya, kuma a sa a yi ƙoƙari a bunƙasa yadda wurin da ba samu ba su samu wutar lantarki. Haka ya kamata a ce abubuwa su zamo. Amma to mun samu akwai matsaloli wanda misali kaga irin Najeriya ta yanke wuta daga Nijar, wasu ƙasashe ana an yi juyin mulki, an yi mi haka gabe. Sannan akwai matsaloli harkan kuɗi. Duk da abubuwan da muka gani, mun ga matsalolin su, kuma Allah su za mu zo mu zauna mu ba da shawarwari mu na 'yan majalisa na yadda ya kamata a yi.
Game da datse wuta da aka ma al'umma ƙasar Nijar sanadiyar wannan juyin mulki, ya kake kallon lamarin?
A yanke wuta ga Nijar, kaga babban kuskure ne, ba daidai ba ne. Duk abin da talaka kan amfani da shi, wanda ɗan adam yana da buƙata da shi, sai da shi zai rayu shi mai kyau. To bai kamata ya shahi sha'anin siyasa don an sami shi ba a ce an ɗauki mataki na hana ma ɗan adam more ma irin waɗannan abubuwa.
Wani irin matakai ku kuke ɗauka idan kuka samu irin wannan matsala?
Dama dai ka san ƙarfin ita majalisar kaɗan kaɗan ne yake zuwa. Da ba mu kai ko matsayi na a ba da shawara ba, yanzu kuma mun kai matsayi na an ƙarfafa ƙarfin wannan majalisa zuwa ta kai matsayin mai ba da shawara. Don haka ga duk abin da muka gani za mu zo mu zauna mu fito da shawarwari da ya kamata a basuwa domin cimma muradin da ya sa an ka kafa wannan ita kanta ECOWAS. Babban dalilin kafa ECOWAS shine ana so ƙasashen nan a samu walwalar shiga da hita tsakanin su, shiga da hitan mutane da shiga da hita ta kayayyaki. Da wuta kayan lantarki ita ma kaya ce. Kamata a ce tsakanin ƙasar ECOWAS da wata ƙasar ECOWAS ba a samu damuwa wajen shiga ko hitar kayan da aka yi wa ƙasa su shiga wa ƙasa ba, ko na ƙasa su shiga ko su hita wa ƙasa ba. To don haka matsayin mu na masu ba da shawara za mu zo mu ƙara ba da shawarwari yadda za a yi a inganta wannan abun ƙasa shi domin a cimma manuwa.
Honorable Dr. Abdullahi Balarabe Salami, ɗan majalisar ECOWAS daga Najeriya kenan. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta ƙara samun wasu ƙarin 'yan daba 43 da suka ajiye makamansu tare da miƙa kansu ga hukumomi. Kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Usaini Gumel, wanda ya bayyana hakan a wata hira da BBC, ya ce adadin waɗanda suka tuba yanzu ya kai 143 tun daga lokacin da suka fara karɓar tubabbin. Sai dai ya fara ne da yi wa Buhari Muhammad Fage bayani kan binciken da suka gudanar domin gano manyan matsalolin da ke jawo matsalar yawaitar 'yan dabar a jihar Kano.
Kwaya na farko ita ce jagora ummu labari isin kowane irin laifi. Domin kwayan nan 'yan daba ƙwaya suke sha su aikata abin da suke, ba cikin hankulansu suke ba. Fyaɗe a cikin ƙwaya aiki. Bayan mun kalli maganar ƙwaya sai muka gano hailau akwai talauci. Yara sun taso shekara da shekaru suna faɗa a junansu, bayan faɗan a junansu na unguwa da unguwa wanda aka sani tun asali mai suna daba. To sai kuma suka zamanto sun shiga ƙwace da halaka rayukan mutane. Kuma wasu kuma suna so ma su bari, sun gaji ma sun rasa tudun dafawa domin kyamarsu ake.
Wanne mataki kuka ɗauka na fara kiran waɗannan 'yan daba su kawo kawunansu domin mayar da su cikin al'umma da kuma samar da zaman lafiya a ita jihar Kano?
Da farko mun karanta sunayen mutum 20 a ƙwaryar Kano kawai, wanda yake mun zaɓe su daga gurare daban-daban daban cikin matsayinsu na manya, muka ce da su to sun san dai kun san mun san ku, idan ba ku kawo kanku ba za mu ci gaba da farautar ku. To shi yasa da muka yi kira suka amsa kira, suka zo suka ce to ga mu. Muka yi holan su kuma ga jama'a cewa idan akwai wani daga cikin waɗannan mutane da aka ambata, in akwai wani wanda yake da wani korafi a kansa na cin zarafi ko zalunci ko wani abu, ya zo gashi a hannunmu, ya zo idan abu ne da zai iya yafe masa ya yafe masa, idan ba zai yafe ba kuma yana neman a yi hukunci a yi hukunci. Muka ba da tsawon sati 2, babu wani mutum daga Kano da ya zo ya ce waɗannan mutane sun zalunce ko yana so ya shari'a da su.
To amma ana cewa har yanzu akwai waɗanda kuke nema ruwa a jallo, shin su ba su amsa kira ba ne ko me?
Ba su ansa kira ba, sun kuma gudu sun bar gari. Wasu ma labarin da nake ji a yanzu shine suna Port Harcourt. Har yanzu mu ba mu haƙura ba, mun sa kuɗi kowannen su mutum biyu ne yanzu cikin manya-manya. Mun sa kuɗi akan naira 500,000 akan kowannen su. Akwai Abba Burakita da ke Ɗorayi, akwai Hantar Daba wanda yake Kwanar Diso. Wayannan su ne manya-manyan da tun daga farkon ranar da aka fara kolan sunayensu su fito su zo a zauna a daidaita su, suka ga Ba za su iya kawo kansu ba.
Waɗannan yaran, kamar inda ka faɗa tun da fari, akwai matsala ta rashin aikin yi. A matsayin ku na waɗanda kamar kuka nemo bakin zaren wannan matsala, kamar kun nemi hukumomi su taimaka waɗannan yara da abubuwan yi domin kada su koma gidan jiya, misali idan gobe ba kwa wannan jiha?
Eh, haka ne, kamar yadda ka sani cewa mandate ɗinmu na 'yan sanda shine mu dai mu tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa ya inganta a al'umma. Muna tare da gwamnati domin mu goya mata baya ta yi abubuwan da zai kawo zaman lafiya a lokacin mulkinta. Hakika mutum 100 na farko da muka karɓa muka yi wannan wasa da su, mun riga mun gabatar da su ga mai girma gwamna, kuma ya yi alkawarin cewar za ya ba su ayyuka wanda ya daidai da skills da suke da shi. Waɗanda ko ba su da skills su faɗi irin sana'a da suke so, za a koyar da su.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano kenan, CP Muhammad Usaini Gumel. To har a Najeriya, ƙungiyar Kiristoci ta ƙasar wato CAN ta fitar da wata sanarwa da ke cewa hare-haren 'yan bindiga ya yi sanadiyar kashe limaman majami'u 23 a jihar Kaduna. Haka zalika, a cikin shekaru 4 kawo yanzu lamarin ya kai ga rufe kimanin majami'u 200 da ke faɗin jihar.